Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ma'anan cewa wa rafa'ana laka dhikraka, ay wa idza zukirtu zukirta ma'i, a duk lokacin da za a ambace ni to sai an ambace ka tare da ni sallallahu alaihi wasallam. In aka zo za a ce Allah, to sai an ce fa Muhammadu Rasulullah. In aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ka ji Allah subhanahu wata'ala ma kullun yana faɗa mana wa atiullaha war rasula, wa atiullaha war rasula, ku bi Allah, ku bi wannan babban manzo. To sannan kuma har wayo wata ran ma sai ya ce ma kai wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi wato wannan manzo to hakika ya riga ya bi Allah. To wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da irin wannan. To shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani mai waƙe yake cewa ne: wa dammal ila husman nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Bayan ya saddara baitinsa da cewa wato yaluhu alaihi lin nubuwati hatamun min Allah min nurin yaluhu wa yashhadu, yake cewa akwai hatam na nubuwa, wani stamp na annabta wanda ya tabbata a tsakanin kafaɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa dammal ila husman nabi ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya taro sunansa ya zuwa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idza qala bil khamsil mu'azzin ashhadu, ya ce idan al mu'azzin wanda yake kiran sallah qala ya ce wato ashhadu, a duk lokacin da mai kiran sallah a cikin sa as-salawatul khamsu ɗin nan, sallola guda biyar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to dole sai kuma ya biyanta da cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, cewa wato ya shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. To wannan girma ne Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci ma'aiki da shi. Sannan kuma har wayo yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi jallahu, Allah ya tsaga sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga sunansa shi Allah. Ya ce fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu, ya ce shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mahmudu Muhammadu ne, shi kuma Allah mahmudu. To kaga ashe duka abin dai yar gida ne shi Allah yake faɗi a cikinsa. Gashi kamar haka, bayan an gama magana akan annabin Allah Ibrahim, cewa annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce wa nubni wa baniya an na'budu al-asnam, cewa ya Ubangiji ka nesantar da ni da ni da ‘'ya'yana kar mu bauta wa gumaka. Yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi. Amma wal habib, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mene Allah ya ce? Innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wai ba ma maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi ba. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallama shi gabaki ɗayan shi tsarki ne. Shi yasa wani mai waƙe yake cewa huwa ɗahirun min ɗahirin aba'uhu min ɗahiratil ummahati Muhammadu. Cewa wato shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallama huwa ɗahirun, shi mai tsarki ne, min ɗahirin aba'uhu, hakan nan iyayensa ma wato masu tsarki ne, min ɗahiratil ummahati Muhammadu, hakan nan kuma wato iyayensa mata sallallahu alaihi wasallama ya zo ne daga mata, wato iyaye mata wanda suke su ma tsarkaka baki ɗayansa, gabansa da bayansa shi sallallahu alaihi wa sallam, wa mashhadan zahiran wa batinan, shi gabaki ɗayansa tsarki ne sallallahu alaihi wa bal ma wanda ya rabe su sai ya zamto tsarki, kamar yadda yake faɗa mana cewa Allah da ni da ban za a tafiyar da ƙazanta ga barin a mazauwa gidansa, ba ma ta shi ake yi ba saboda shi tsarki ne kuma albarkacinsa ne za a yi musu. To amma shi annabi Ibrahim yana magana akan kansa ne cewa ya Ubangiji ka tseratar da ni, ni ɗin nan wa baniya har da 'ya'yana, anna abudal asnam, kar mu bauta wa gumaka. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tseratar da shi. Wal khalil, sannan annabin Allah al khalil wato annabi Ibrahim kala ya ce hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Shi kuma wal habib, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah yake faɗa masa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka. Wato shi Allah subhanahu wata'ala Allah ya wato yana faɗa masa cewa Allah ya ishe sa. Shi kuma annabi Ibrahim shi yake faɗi, huwa allazi yaquluhu hikayatan an nafsihi, shi yana faɗin akan kansa ne, shi kuma Allah ne yake faɗi hikayatan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya isar maka sallallahu alaihi wasallam.
To muna gode.